Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ya dubi Salawatu wacce ke ta faman huci tare da face majina tana kuka. Ya ce, "Please stop that crying. Ina son kowarku ta shiga ta shirya, za ku bar min gidana ne a yau ɗin nan kafin ku ja min masifa a garin mutane." Na riga kowa faɗawa ɗakina don aiwatar da abin da ya ce, inda Ramatu ta biyo ni ɗakin. Yayin da nake ƙoƙarin buɗe wardrobe ɗin kayana don na fara shirin kayana kamar yadda ya umarce mu da yi. Uwar ɗakina, ki dakata don Allah, kada ki ce za ki ɗebi kayanki, ki bari har mu ji me za a yi. Fatima ma juyawa ta yi zuwa ɗakinta don ganin a cikin serious yake maganar shi, ba wasa a zancen shi. Salawatu ce ta yi saura, ya juya gare ta cikin masifa yana cewa, "Get out in my sight." Ta wani shagwaɓe tana cewa, "Oga, ka yi haƙuri ka saurare ni, zan ma bayani." Ya ce cikin wani irin tsawa, "Get out. Ba na so in ji komai daga gare ki." Juyawa ya fita daga gidan zai tafi ya mana booking ɗin jirgi, sai ga su Baba Wada sun tsare shi suna ba shi haƙuri. Daga gurin da nake kwance na ji ƙarar motar shi, alamar ya bar gidan zuwa wani gu kuma. Nan na faɗa saman gadona a cikin matsanancin tashin hankali ina ta rusa kuka. Gwanin ban tausayi. Ina daga kwance kaina yana min wani irin azababben ciwo kamar ya tsage. Ina gurin a kwance har aka yi kiran sallar la'asar. Sai a lokacin na miƙe na faɗa bathroom don na yi alwala. Abincin da Ramatu ta dafa mana yana aje daga gefe guda har ya soma sanyi. Ko don tun safe aka ajiye min shi. A gurin da na yi sallah nake ji na tashi zuwa ƙasa don na duba yarana, don tun safe da suka fita ban gan su ba. Ina fara takawa na soma jin dishi-dishi a idanuna kamar zan faɗi. Hakan ya sa ni saurin bin bango don kar na faɗi. Maimu ce ta shigo ɗakin don ta kwashe kwanonin da ke ɗakin don wankewa. Tana ganin irin yanayin da nake ciki ai ta yanka ihu tana cewa, "Mun shiga uku jama'a, ku tausaya mana, anty za ta mutu." Ina ɗakina muna fama da Ramatu wacce ke bani haƙuri akan kada na yarda na bar gidan mijina da sunan yaji. Baba Wada ne ya shigo ɗakin hankali a tashe yake cewa, "Minatu, garin yaya hakan ya faru wai?" Maimakon na ba shi amsa sai kawai na saka mai kuka irin mai tsuma zuciyar ɗan uwa. Ya ce, "Minatu, ashe dama ban isa na ji damuwarki ba? Ko dan na yi ƙarami ki kira ni da mahaifinki ko?" Cikin kuka nake cewa, "Ba haka ba ne Baba. Wallahi ni al'amarin gidan nan ya ishe ni gaskiya. Baba, ni ba zan zauna a gurin da babu addini ba. Sai a ringa yin al'amari kamar na kafirai. Yanzu Baba, ya dace a ce wannan matar tana shigo min ɗaki duk lokacin da ta ga dama ko ta so a ranta ko da ina kwance ne da." Sai kuma na sa kuka mai tsuma zuciya don ba zan iya faɗa wa Baba da wannan zancen ba kai tsaye. Ramatu ce daga gefena ta ce, "Yo wannan an yi 'yar banzar mata, ba shakka na ga fitarta daga ɗakinku a 'yan kwanakin da suka shige. Na yi mamaki ni ma ƙwarai da na ganta ta fito gurinku a wannan lokacin, don sai da na kauce mata irin yadda na ga ta fito daga ɗakin." Na ce cikin kuka, "Wallahi Ramatu, kawai ina tare da yaya sai ga wannan matar tsaye a kanmu kuma. Duk da halin da ta gan mu a ciki amma sai ta ƙi fita ta tsaya wai ba shi haƙurin cewa ba ta san a haka za ta same mu ba wai." Kuka mai tsuma zuciya na ƙara sawa a lokacin Baba Wada ya ce, "Wannan matar dama siffar kafirai ke gare ta ai." Nan shi ma Baba Hamza ya shigo hankali a tashe, sai ake mayar mashi yake cewa, "Wannan an yi 'yar banza mara mutunci wallahi." Kowansu na faɗan albarkacin bakin shi a kan zancen, ina daga zaune gefe. Sai hawayen da ke ambaliya a idona don takaici da ɓacin rai. Nake jin kawai na bar auren da Yaya Abubakar na huta wa raina. Ya fi min komai sauƙi a rayuwata. Baba Wada ya dubi inda nake zaune. Ina ta famar rera kuka yake cewa, "Tashi ki share hawayenki, ki daina wannan kukan haka. Dan babu inda za ki tafi sai dai ya kora munafukan matan shi su koma inda suka fito. Amma babu inda za ki tafi ke." Na ce cikin girgiza kaina, "A'a Baba, bar shi kawai na tafi gida tunda har ya iya buɗe bakin shi. Ya ce hakan, bai ko tsaya tambayar yaya aka yi ta shigo har ɗakina ba.
Second time. Baba Hamza ya ce ƙwarai kuwa, shi ne ni ma yake bani mamaki ai. Suka ce babu inda za ki tafi, don a nan suka same ki, sai dai su koma inda suka fito. Ramatu ta ce, ni fa ko ita wannan maman Aina ɗin da ke wani shige maki wai ita kamar ta Allah, ban yarda da ita ba wallahi. Dan duk ladabin shegu ne take yi saboda tana da wata manufa a hakan da take yi ɗin, amma ko ma mene nufinta Allah ya fi ta ai. Da haka suka yi ta bani magana, har na ɗan ji sanyi a raina, na ce insha Allahu na fasa. Sun fita da niyyar zuwa su sami Yaya Abubakar a inda yake. Ramatu tana a tare da ni tana ƙara bani baki yadda zan ƙara kama kaina daga sharrin kishiya. Fatima ta shigo ɗakin da alamar barci ta yi ita, take cewa wai bai shigo ba ne? Na kalle ta a fuske ina cewa ban da masaniya gaskiya. Sai take cewa ai bari shegiya, sai ta bar gidan nan don ubanta. Dan na faɗi wallahi yanda ta ja min saki ni ma sai na ga bayanta. Da sauri Ramatu ta ɗago kai daga inda take tana min sigina na kin gani ko da manufa take komai. Na ce wannan ai ba ka wa ɗan uwanka fata ba, amma dan ai kowa ya tsaya matsayin shi ba da shiga haƙƙin kowa ba. Minatu kenan. Ban ga abin da zai sa ni jin tausayin kishiya ba wallahi. Tun dai wacce ba ta da guri, sai tun da dai ba ta da wani buri sai nuna munafunci ga mugun nufi. Shigowar Amira ta ya sa na mayar da hankalina a gare ta. Na fita zancenta, sai dai a zuciyata ina cewa duk dai gautan ja ne sai dai in bata sha rana ba. Yaya Abubakar bai shigo gidan ba a ranar sai dare sosai ya shigo. Don haka na shige fat ɗina da yarana muka rufe tun 8:30 na dare. Abinci kawai ya ci ya shige ɗaki don ranar a ɗakin Fatima yake. Ran shi ba daɗi, barci ya gagare shi, sai saƙawa da warwara yake daga kwancen. Fatima wacce ta sha kwalliyar shirin kwanciya sai karairaya take, amma bata samu wani kulawa ba, don haka ta bawa kanta haƙuri. Barci ya fara ɗaukar ta, ta ji muryar shi yana cewa Fatima, inda ta farka firgigit tana cewa na'am, a zatonta ko harka ne. Sai ta ji yana cewa ki faɗa min yadda aka yi Salawa ta shiga har ɗakin Minatu ɗazun. Nan Fatima ta shiga faɗa mishi ƙarya da gaskiya, wai ina kwance ne na ga Salawatu a kaina. Ta fara duka na shi ne nake ihu suka ji suka shigo ɗakin. Allah ne ma ya tsare Ramatu ta hawo saman da ta yi mata ɗan karen duka. Da ta yi mata ɗan karen duka babu kowa a kusa. Har Allah ya bata sa'a tana waya da wayarta ta fito da gudu, shi ne ta rufe ta ta baya. Shi ne ta rufe ta ta baya ka same mu a hakan. Dan ta ce idan ta fito sai an yi kisan kai a lokacin. Ta ce dama ita ce sai ta yi sanadin cikin nan ya fita daga cikin Minatu wai. Bai ce uffam ba, sai gyara kwanciyar shi da ya yi tare da furzar da iska. Ya yi miƙa har barci ya ɗauke shi a hakan. Washe gari Ramatu ta saka ni a gaba a kan na wanka na ci abinci tare da ƙara bani shawara na saki jikina kada na sa damuwa a raina ko kaɗan. A cikin ikon Allah na samu walwala a kan shawarar Ramatu ɗin da take ce min na mayar da komai ba komai ba, na saki jikina. Dan har na fito falo na ɗan zauna da yarana muka yi breakfast tare da su da ɗan hira kafin su wuce zuwa school. Ina gyarawa Alhassan rigar shi ne mai gidan ya fito ɗauke da ‘yar kes ɗin shi a hannuwan shi. Idanuwan shi kar a kaina kamar mai son gane wani abu a gurina. A sanyaye na mishi ina kwana ciki-ciki ba tare da na buɗe murya na ba sosai. Ya amsa shi ma fuska ba yabo ba fallasa da lafiya a taƙaice ba tare da ya tsaya ba. Ko breakfast bai tsaya ya yi ba, ya kwashi yara suka fita zuwa school. Ban wani daɗe ƙwarai a falon ba, na kwasa zuwa sama na ɗan kwanta. Dan na miƙe jikina. Shigewa ta ya yi daidai da zuwan Abuwa wacce aka yi wa kiran gaggawa. Ta shigo ta ji me ya faru. Sun kai wani lokaci a ɗakin tare suna ƙullawa suna warwarewa a tsakaninsu har tsawon wani lokaci. Kamar yadda kowa ya sani, yadda mai suna Abubakar yake da haƙuri da sanin ya kamata, haka ma wannan Abubakar ɗin namu yake da haƙuri a rayuwar shi. Don haka a hankali yake son ya zartar da hukuncin wannan al'amarin a gidan shi. Amma ni a ɓangarena ina ganin cewa bai ɗauki wani mataki ba. Don haka kawai sai na ƙulle zancen a raina. Babu wata walwala a tare da ni.
Yau ya kasance Juma'a, kamar kullum ina kwance a ɗaki na rigingine saman gado. Sai hawaye yake ɗan tsiyayewa daga idanuwana a hankali, ban san shigowar shi ɗakin ba. Sai ganin shi a bakin gadona na a tsaye, hannayen shi a cikin aljihun wandon shi, yana mai ƙura min ido cikin kaɗa kai. A hankali na buɗe idanuwana da suka yi nauyi dishi-dishi don kuka. Ganin shi da na yi a tsaye ya sa ni ƙoƙarin yunƙurawa na tashi zaune. Sai kin halaka kanki za ki bar wannan kukan haka ko? Ya zauna daga gefena yana duban fuskata, a hankali na kawar da kaina daga gare shi. Ya ce, ban san me yasa kika sa wa kanki wannan zancen a rai ba. Har ya kai ga ramar da ke haka, gashi duk kin wani rame kamar wacce ta yi ciwo. Don Allah yaya Abubakar, ka ƙyale ni, ka tafi can gurin 'yan barikin matanka. Ido ya ƙura min inda yake kallon yadda yau nake mai magana kamar ba ni ba ce Minatin da ya sani. Kalaman nawa sun ba shi mamaki, sun ruɗa shi. Ya gane cewa ga dukkan alamu yau ina a cikin tsananin ɓacin rai. Don haka sai ma ya rasa ta inda zai faro da ni ta yadda za mu fahimci junanmu a zancen. Sai ɗan sheshsheƙar kuka nake a hankali a ciki-ciki, gwanin ban tausayi da ni. Ga ni na koma wata jagwab, ga ciki ya ƙara mayar da ni wata kala can daban. A ran shi, yawa Salawatu Allah ya isa wannan haɗin faɗan da ta yi a lokaci guda. Don duk yadda ya so ya nuna haƙurin shi, wannan karon abun ba zai yi ba. Don ta kai shi maƙura sosai wallahi. Wannan masifar da ta ja mai, inda ba Minatu ba ce wata ce da bai san inda zancen zai tsaya ba. Kanshi a dafe daga gurin da yake zaune yana tunanin wannan sharri na Salawatu haka. Don ya san da niyya ta yi masa hakan. Kanshi a dafe sai tunani yake a cikin tunanin damuwa tare da neman mafita a kai. Don wannan karon ta kai shi maƙura. Minatu, yarinya mai haƙuri da sanin ya kamata. Duk wani abin da yake tana ƙoƙarin shanyewa a ranta, amma ga wannan zancen ya tsaya mata a rai. Ina daga gurin da nake zaune, shi ma yana daga kwance gurin da yake ɗin yana kallo na a cikin mamakin yadda nake kuka. Ɗakin ya tsit, dukkanmu kowa da irin damuwar da yake damun shi daga cikinmu. Ya ƙara cewa, na ce ki yi haƙuri don Allah, saboda kada ki yi wa kanki illa haka nan. Ba na son wannan damuwar, don zai iya sa ki a cikin wani matsalar fa. Ki bari zan ɗauki mataki yanda ya kamata na ɗauka insha Allahu. Ba wai haka ne zai sa ni ɗaukar mataki ba. Maimakon na ji sanyi a zancensa, sai ma ƙara tunzura ni da kalaman shi suka yi. Na ce da ƙarfi a cikin kuka, ba sai ka ɗauki mataki ba, ka bar ta ai, ta shigo duk lokacin da ta buƙaci hakan. Wallahi yaya, na tsani wannan auren. Na tsani wannan mugun rayuwar da kuka jefa ni a ciki. Sai na ƙara fashewa da kuka da ƙarfi. A take jikin shi ya ɗauki rawa a lokaci guda, ran shi ya yi mummunar ɓaci da jin kalamaina. Nan shi ma ya fara bani amsar zance na a cikin fushi yana cewa, ai tun da kin tsane ni sai ki ɗauki mataki akan hakan. Na ce maki ki yi haƙuri akan zancen nan, amma sai ƙara tayar wa kanki da hankali kike yi. Ki je ki yi duk abin da za ki yi a kai. Ya ƙara ƙura min idanun shi a cikin faɗa yana cewa, dubi duk yadda fitina ya sa ki wani mugun rama haka. Minatu da babu ruwanta yau ita ce ta jajirce mashi haka da masifa a kan gaskiya. Ranar haka muka kwana kowa rai da zuciya yana suya saboda ɓacin rai. Washegari haka ya fita daga ɗakin nawa a cikin rashin walwala a tare da shi. Dan da a zaton shi zai iya shawo kan mu kaina mu shirya, har ya kai ƙofa zai fita. Nake cewa ba na son na ƙara kwana a gidan nan a matsayin matar kawai. Shut up, Mina, ki iya bakinki, tun jiya kin ishe ni da zancen banza. Kawai ni ina a matsayin mijinki kuma yayanki za ki zauna kina min wannan surutan haka? Bai kamata a ce wannan surutun ya fito haka ba daga bakinki. Dan kar ki manta cewa ni mijinki ne fa. Ko kina son faɗawa fushin Allah ne a hakan? Dakatawa na yi ina sauraron shi kamar mai jin abin da yake faɗa, amma a raina sai cewa nake duba shi kamar wanda yake maganar gaskiya har zuciyar shi. Ranar mun kai wani lokaci a ɗaki ban fito ba, sai fafatawa muke da shi. Na cire kunyar shi na faɗa mai magana son raina wanda ban taɓa zaton zan iya faɗa mai irin haka ba. Don har cewa ne dama an ce a gurin daduro suka haɗu da Salawatu suka yi zaman bariki. Shi ne ta liƙe mai sai da ya aure ta. Ya ce a fusace kamar zai dake ni. Inda ya yo kaina idanuwan shi a waje yana cewa, ke enough Minatu, ki kama bakinki wallahi. Ko na faffasa shi yanzun nan. Ganin irin yadda ya juya min a lokaci guda ya sa ni jan bakina na shiru. Don na san yadda ya hasala zai iya make ni ɗin.
Ashe dama da farko ƙyale ni ya yi don mu sulhunta, sai da ya ga da gaske nake yi. Ya hawo min kamar mayunwacin zaki. Muna a ciki muna masifa, su ko matan gidan suna daga waje suna bala'in kishin cewa mun kai wani lokaci a sama ba mu fito ba wai. Ba su san cewa muna can muna ta faman masifa ba a tsakaninmu ni da shi. Sai da aka kira wayar shi, wani aminin shi da muke a kwatas guda ne ya kira shi ɗin. Shi ne har ya shirya ya fita ya bar ni a cikin ɓacin rai, inda ni ma na tashi. Na gyagije kamar ba ni ba, na fito don na duba yarana. Ba Salawatu ba, har Fatima da na fito sai da na ga sauyin fuska a gare ta. Amma da yake 'yar duniya ce sai take cewa, wai har kin fito? Na ce i, na fito, sannu da gida. Na fito don gaisawa da su Baba Wada, ita ko Salawatu tun wannan zancen ba ma magana a tsakaninmu dama da ita. A haka abubuwa suka yi ta gudana, gidan babu zaman lafiya, dama saura sati 2 su bar gari. Don haka wani yammaci suna kwana 10 cir da fitar mu. Kwana 10 cir da fitinar mu yake ce musu su shirya za su koma wannan weekend ɗin. Ai kuwa nan wani sabon fitinar ya fara a tsakaninsu da shi, inda ita Fatima ke cewa ba inda za ta tafi, don ‘yarta ta fara karatu yanzu a nan Port Harcourt ɗin. Amma sai ya ce ai ko a Abuja akwai makarantar da ma ya fi na Port ɗin kyau da komai na karatu. Sai kuma take cewa ita ba za ta ƙarasa hutunta ba sai nan da sati 2 don ta yi tafiya a nan ɗin. Sai ta ƙarasa sati biyunta sannan za ta tafi a nan ɗin. Ganin za ta fara canza mashi kai, dama yana a cikin wani. Sai yake ce mata idan ta ƙara tankawa a yau za ta bar garin. Dole ta yi shiru ba don ta so ba. Ta juya zuwa ɗakinta tana gunaguni a ranta. Don ba dama ta furta a fili. Salawatu hankalinta ya tashi. Sai shige da fice suke yi da Abuwa inda bokayen Ibo ke cin kuɗinsu suna yaudararsu. An mata alƙawarin cewa ko ta tafi za ta dawo, don a ƙarshe ma ita kaɗai za ta zauna a Abujan ba tare da kowa ba, kamar farko. Ina waya sosai da mutanen gida, 'yan uwa, inda suke ce min idan na haihu za su shigo Port Harcourt su sha biki. Nakan ce musu Allah ya nuna mana lafiya. Har gobe, mahaifiyata takan min nasiha a kan yadda al'amarin yake a yanzu. Duk da ina cikin tashin hankali, bai sa ni ɗaga waya na kira gida na faɗa musu ba. Shi ma Baba Wada na roƙe shi da kada ya faɗa, don asirinmu ne. Za mu iya shiryawa da mijina wata rana, su ko iyayena da na faɗa musu irin halin rayuwar da nake ciki ba za su taɓa mantawa ba. Shi ya sa ba a son mace tana faɗa wa iyayenta laifin mijinta. Don abin yana masifar tsayawa a zuciyarsu, har su dinga kallon miji da shi suna samun saɓanin rayuwa. Hakan ya sa ni ƙin faɗa wa kowa irin halin rayuwar da nake a ciki da maigidana. Na daure ina shanye abina har mu kai ga mafita a kai. Duk da abubuwan sun ɗan yi sanyi, sai shirin tafiya masu tafiya ke yi. Hakan bai sa ni na huce wannan zancen a raina ba. Don haushin Yaya Abubakar nake ji sosai idan na gan shi kan zancen. Ina falo zaune da yarana muna hira a cikin dariya suna min gasar karatu, ya shigo ya same mu a hakan. Yana ganin mu sai ya ɗan ji sanyi a ranshi don ya daɗe bai gan mu a hakan ba. Yana zama ya jawo Amira zuwa jikin shi, na miƙe na bar falon zuwa ɗakina. Ba shiri. Ya bi bayana da kallo har na shige, zuciyar shi tana mishi ƙuna. Ina shigewa ya saki wani gwauron numfashi a fili, ya ƙara rungume yarinyar a jikin shi. Cikin ranshi yana cewa ya rasa yadda zai ɓullo wa wannan al'amarin. Don ya kamata a ce na sauko zuwa yanzu, amma bai ga alamar hakan ba gare ni. Sam ba na yarda ko guri guda na zauna da shi ko Salawatu, wacce ma ba ta da lokaci sai shige da fice take yi a gidan kawai. Ranar tafiya ya zo muka yi sallama da Fatima sama-sama ba kamar yadda na zata ba, amma ta ce min ba za ta daɗe ba za ta dawo. Salawatu ko kallon juna ba mu yi da ita ba, na bar falon zuwa sama bayan na gama sallama da su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.